Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu sauraronmu da jinmu a wannan darasi namu na annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muke gabatarwa a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV, muna yi muku sallama ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan kuna biye da mu, lallai a darasinmu wanda ya shuɗe mun yi magana dangane da yunkurin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato yayi na fita daga birnin Makka a lokacin da zai yi hijira. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa umarni, manzo Allah ya je ya samu Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, babban abokinsa, ya ɗauke shi sun fita. Kuma manzo Allah ya ba da amanoni da ajiyoyi na mutane, ya danka su a hannun Ali bin Abi Talib cewa idan ya fita ya mayar da abubuwan nan ga masu waɗannan abubuwa. Kuma lallai Abubakar ibn Abi Quhafa ya yi shiri ƙwarai da gaske na yadda ko da annabi ya yi kwana nawa ne da shi da annabi sun yi kwana nawa ne a ɓoye, wato za su samu sauƙi. Saboda me? Saboda irin mutanen da ya shirya ya ɗora musu abubuwa daban-daban. To manzo Allah da shi da Abubakar ibn Abi Quhafa, Allah ki ƙara yadda da su, wato sun je sun tattaru a ainihin kogon Saur kamar yadda muka yi bayani. A wannan kogo na Saur, a taƙaice annabi da shi da sahibinsa sai da suka yi kwana ɗai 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 har uku a cikin wannan kogo suna ɓoye, saboda kafirai suna neman su ruwa a jallo, ba inda ba su karaɗe ba, ba inda ba su shiga ba. Saboda kafirai da suka wayi gari Suka ga babu annabi, musamman ma waɗanda aka sanya su su kashe shi, suka neme shi babu shi, cikin gida babu shi, cikin gari babu shi, a kewayen duk inda ake tsammani a duba shi babu shi, sai hankalinsu ya tashi. Abinda ba sa tunani sai ya faɗo musu. Saboda haka tunda da ya shiga wani waje ya je ya ɓuya, to komai ma yana iya faruwa. Shine suka baza hannu, suka baza mutane, suka baza kuɗi, suka baza dabaru da hikimomi na yadda za a zaƙulo inda annabi yake, za a kama shi. To ko da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara suna nasu, Allah yana nasa, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Kamar yadda aka yi bayani a cikin tarihi, sai da suka zo suka zauna suka ce duk wanda ya kawo annabi yana mace ko yana raye, to sun yi alkawari za su ba shi raƙuma ɗai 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 har guda 100, raƙuma ɗai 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 har guda 100. To ko a yanzu ne aka ce mutum za a ba shi miliyan 100, ko kuwa za a ba shi ainihin wato manya-manyan jifa-jifai irin motocin nan na alfarma na manyan mutane guda 100, ai kun san babban dukiya ce. To kwatankwacin irin wannan shine abin da suka yi alkawari a wancan lokaci, cewa duk wanda ya kawo annabi yana mace ko yana raye, to sun masa alkawarin waɗannan abubuwa, za su ba shi raƙuma 100. A wani bayani ma aka ce hadda Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, suka ce duk wanda ya kawo shi shi ma raƙuma 100, domin saboda in aka samu Abubakar to an samu inda annabi yake, kuma zai faɗi inda annabi yake, wato an kama su kenan gaba ɗaya. To shine masu neman dukiya suka fantsama wajen neman annabi da shi da sahibinsa a kowane lungu da sako-sako, ko Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su yi dace. To lokacin da ake ba da bayani aka ce akwai waɗansu ma da suka je dab da bakin wato kogon da annabi ya ɓuya da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an. Duk wanda ya sunkuya wato yana ganin ainihin kafafuwansu. Su ma inda sun kwanta su kafirai ɗin, a ce wani ya kwanta a ƙasa ya leƙa, to da zai hango annabi da shi da sahibinsa, amma Allah bai kaddara musu haka ba, su ba su kwanta suka leƙa ba. Sai aka ce ma wai kamar yadda waɗansu littafan tarihi suka ambata, wai da waɗansu suka je bakin kogon da annabi ya ɓuya da shi da sahibinsa Abubakar radiyallahu an, kogon Saur kenan, sai suka ga gizo-gizo ya yi saƙa a bakin kogon, sai suka kama jayayya. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ai tun da gizo-gizo ya yi saƙa a bakin kogon to babu kowa a ciki, kar ma mu ɓata lokacinmu wajen bincike, kar ma mu shiga wannan waje, an daɗe ba a shiga ba, tun daga gizo-gizo ya yi saƙa. Wai Allah ya turo gizo-gizo ya yi saƙa nan da nan domin ya zamo kariya ga annabin Allah. Shi yasa suka ce gizo-gizo yana da ƙima, yana da daraja, gidansa ma yana da ƙima, yana da daraja. To wannan labari dai baya da tushe, bi ma'ana labarin bai tabbata ba cewa gizo-gizo ya yi saƙa a bakin kogon Saur, annabi da sahibinsa suna ciki, wannan bai tabbata ba. Babu ruwaya ingantacciya wanda ta tabbatar da haka. Lallai kuma wannan bayanin da aka ɗora na cewa gizo-gizo yana da daraja, yana da mutunci, yana da kima, da shi da saƙansa ya kamata a girmama. To yaya za a yi da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun? Wa inna auhanal buyuti, mafi wulaƙancaccen gida da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali da shi. Saboda haka ya kamata a rinka taka tsantsan, abin da ya tabbata shi za a yi riko da shi, a gina hukunci a kai, a yi istinbati da shi. Abin da bai inganta ba to a tsaya kawai a ajiye shi a matsayinsa da bai inganta ba, kada a gina hukunci, kada a yi istinbati da shi. Wannan shine kukuta. Saboda haka batun cewa gizo-gizo ya zo ya yi saƙa a bakin kogon Saur, annabi da sahibinsa suna ciki, wannan bai tabbata ba. Amma in Allah ta'ala ya ga dama abin da ya fi haka ma zai yi, tunda iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai wannan kamar yadda aka faɗa bai inganta ba. Sannan abu na biyu aka ce wai akwai waɗansu da suka zo sai suka ga kurciya ta zo ta yi sheƙa da ainihin koyinta tana kwance tana kwance, wai ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo ta domin ta ainihin kare annabin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk irin waɗannan abubuwa ba a ƙirƙiran abu a tarihi a ce kaza ne fa sai in ya tabbata.
Sai idan akwai ƙanshin gaskiya ko ya inganta daga hanya mafi inganci. Duk da kasancewa akwai malaman da suke sassauci wajen ruwayoyi na abin da ya shafi almagazi ko abin da ya shafi wato yaƙe-yaƙe da abin da ya shafi tarihi irin wannan da abin da ya shafi wani ɓangare na tafsiri, wato akwai ɗan rangwamen da ake yi matukan fassara bata saba ko bata yi karo da wani nassin da ya inganta ba, to ana iya ainihin sauraro ko kuma a ce an ba da labarinsa. To amma ka ƙirƙiro abu yadda za ka zauna ka ƙirƙiro abu kaza ya faru don ka daɗa girmama annabi ko don ka daɗa martaba shi da ƙarya da ƙirƙiran abu, wannan ba daidai ba ne. Wannan malaman musulunci ba su yadda da wannan ba. Kuma malaman tarihi masu bincike da taka tsantsan lallai hakika sun yi bayanai a cikin littafansu da ta hakikansu cewa irin wannan kuskure ne, a yi ƙoƙari a kiyaye. In za a ɗebo komai to abubuwa da dama za a yi ta ɗebo su wanda suka dace da wanda ba su dace ba. A irin haka ne aka samu maudu'an hadisai, aka samu hadisai waɗanda suke ruɓaɓɓu, waɗanda yake ba za su iya taɓuka komai ba, don abin da ya riga ya ruɓe to fa babu yadda za a yi amfani da shi. Wanda ya ci ma wato zai ɓata masa ciki ne. Kaga kenan wanda ya aiki da ruɓaɓɓen hadisi wato zai ɓata masa aiki ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyauta. Saboda haka lallai batun cewa kurciya ta zo ta yi sheƙa, wato ta yi ɗan gidanta, ta yi kwai, ta kwanta don ta kare annabi, har waɗansu da suka zo suka ce tun da kurciya ta zo ta yi sheƙa ta yi ƙoyi a wajen, wai annabi bai shiga wannan waje ba, ba za a samu ɗan adam a nan ba, don da za su taka kurciyan nan, ko da za su kore ta, ko da za su fasa kwanta, ko wani abu makamancin wannan. To wannan lallai hakika bai tabbata ba a cikin ingantaccen tarihi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ainihin annabinsa da shi da sahibinsa. Abin da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari kamar yadda wato bayani ya zo, lokacin da manzo Allah yake wannan kogo na Saur, to sai ya kasance kafirai da suka zo suna duddubawa. Abubakar ibn Abi Quhafa ya hango ainihin kafansu suna sunkuye, suna ainihin leƙa manzon Allah, wato suna leƙa abin nan, suna neman manzon Allah ko kuma suna neman sahibinsa Abubakar. To Abubakar ya leƙa ainihin kafansu, ya ga kafansu, ga abin da ya ce da sun sunkuya, wato da ɗayansu ya sunkuya ya leƙo mu fa da zai gan mu, la absarana, wato da ya gan mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya mayar masa da amsa, sai ya ce a'a, ma zannuka ya Ababakar, ko ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Ya Ababakar, ya ce ya kai Abubakar, ma zannuka, menene zanonka, bisnaini, da mutane guda biyu, Allahu salisuhuma, Allah shine na ukunsu, bi ilmihi wa qudratihi wa ri'ayatihi wa kifayatihi wa ma'unatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da su, shine na ukunsu. Menene tsammaninka da mutane guda biyu Allah shine na ukunsu? Ba yana nufin zatin Allah yana wajen ba, a'a, abin da malamai wato masu ƙwarin ilimi suka fassara, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, shine Allah yana tare da su bi ilmihi, da ilminsa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da manzo Allah da sahibinsa Abubakar da iliminsa. Allah ta'ala yana tare da manzon Allah da sahibinsa Abubakar a lokacin da suke kogon sauro da ikonsa da taimakonsa da kiyayensa da musa'adansa da ainihin kulawansa. Allah yana ganin su. Saboda haka tunda ya riga ya kiyaye su, duk abin da wani zai musu na sharri ba zai taɓa yi musu ba. Shi yasa ma mutanen nan suka kasa sunkuyawa, tunda sun sunkuya din, in Allah ya ga dama ma ba za su ga annabin ba, ba za su ga sahibinsa ba. Sai Allah ya rufe idonsu ya makantar da su, ba za su gansu ba. Wannan iko ne na Allah. To amma sunkuyawan ma ba su yi ba. Shi yasa da Abubakar ya razana ya ce da ɗayansu ya sunkuya la abasarana, da ya gamu. Manzo Allah ya ce ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, wato menene zatonka da mutane guda biyu Allah shine na ukunsu, Allah yana tare da su, wani ya isa ya taba su, tunda Allah yake tare da su wani ya isa ya ainihin rafke su ko ya kama su, ba zai taba yiwuwa ba. Sai dai an shigo wannan yanayi ne a matsayin jarrabawa, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Saboda haka sai Abubakar hankalinsa ya kwanta, ya samu natsuwa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da su, Allah yana ainihin taimakon su, Allah yana ganin duk abin da ake musu, to Allah ta'ala ba zai ƙyale su ba. Wani lokaci ana iya samu babban mutum ya ɗan samu ainihin girgiza ko kuma ya yi wani abu wanda za a tunatar da shi wani nassi ko wata aya ko wani hadisi ko wata magana, sai kuma ya ainihin dawo daidai, ko kuma sai ya daɗa riƙewa, ya daɗa fahimta, ya jaddada wannan. Don a lokacin da annabi ya faɗi wannan magana wa Abubakar ibn Abi Quhafa, shikenan sai hankali ya dawo jikinsa, ya samu natsuwa ƙwarai da gaske, hankalinsa ya kwanta, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kare su da ikonsa na musamman da kariyansa ta musamman, ba da gizo-gizo ba, ba da saƙan gizo-gizo ba, ba da shekan kuciya ba, ba da wani abun nan kau dabara ko ba duhu ba, ba da wata dabara ko hikima ba, a'a, da tsarin ikonsa. Ai Allah ta'ala ya kaddara za su je kogon Sauro su je su zauna a wajen har na tsawon waɗannan kwanaki 3. Ba domin Allah ta'ala ya kaddara haka ba, da ba za su taɓa tunani su je kogon Saur su je su zauna a wannan wuri ba. To lallai wannan abin da ya faru yana daga cikin abin da yake daɗa tabbatar mana da darajar Abubakar ibn Abi Quhafa, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ƙara yarda da shi. Kun ga abu na farko, manzo Allah ya zaɓe shi ya zama abokinsa na wajen hijira, suka kama hanya suka zo suka zauna a kogon Saur, wato manzo Allah da shi da Abubakar ibn Abi Quhafa. Bayan nan manzo Allah shi yayi umarni wa Abubakar ibn Abi Quhafa kafin su zo wannan waje ya shirya duk abin da zai shirya, wanda yake ya taimaka da ainihin dukiyansa da 'ya'yansa da ainihin yaransa wajen kare addinin Allah, wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Abubakar yayi wannan kuma ya ci nasara kamar yadda muka karanta. Sa'an nan bayan nan ya kasance ga shiga annabi kwanaki 3 cur, annabi baya tare da matansa, yana tare da Abubakar ibn Abi Quhafa, baya tare da 'ya'yansa ko ɗansa ko 'yarsa, yana tare da Abubakar ibn Abi Quhafa, baya tare da wani daga cikin abokansa a cikin ainihin duk birnin Makka sai tare da Abubakar ibn Abi Quhafa, baya tare da wani surukinsa ko wani ainihin ɗan uwansa sai tare da Abubakar ibn Abi Quhafa. A cikin sahabbansa babu wani tare da annabi a cikin kogon Saur sai Abubakar ibn Abi Quhafa. Sa'annan kuma daɗin daɗawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi da ainihin sifansa a cikin Alkur'ani saboda kasancewansa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan suna daga cikin darajoji na Abubakar ibn Abi Quhafa, sahabin annabi, abokin annabi, abokin zamantakewansa a kogon Saur, abokinsa wajen hijira tun daga Makka har zuwa Madina, sannan surukin annabi kuma khalifan manzon Allah na farko, sa'annan kuma wanda ke tare da annabi a cikin gidan aljanna radiyallahu an. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan abu da ya faru musamman ma a kogon Saur, da lokacin da suka fito daga ainihin birnin Makka suka zo kogon, suka fita daga kogon suka kama hanya suka tafi ainihin birnin Madina, da duk abubuwan da suka faru a hanya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gutsuro mana wani ɓangare don ya jaddada mana, ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله تبارك وتعالى يا أنبتا منا يا فتو منا دا أبو بكر ابن أبي قحافة بلو بلو a cikin wannan aya, kasancewansa tare da annabi a cikin kogon Saur. In ma wani mai jayayya ya zo ya ce ai lokacin da aka fito daga birnin Makka ba fito tare da Abubakar ba, annabi shi kaɗai ne ya fito har ya zo kogon Saur. To sannan lokacin da annabi ya fita daga kogon Saur ya kama hanya ya tafi birnin Madina, nan ma shi kaɗai ne, Abubakar ya je ya same shi a kogon Saur ne saboda tsaban tsoro ko wani abu makamancin wannan. Wannan magana ta yi muni, kuma duk wanda ya faɗi wannan magana bai yi tunani ba, duk wanda ya faɗi wannan magana bai san ya kamata ba, duk wanda ya faɗi wannan magana lalle jahili ne, duk wanda ya faɗi wannan magana yana son ya yi inkarin abin da yake kowa ya sani shahararren abu ne. Ga abin da Allah ta'ala ya ce, illa tansuruhu, idan ba ku taimakawa annabinsa manzonsa ba, ku kafirai, Kuka yi yunkuri za ku kashe shi, ko za ku ɗaure shi, ko kuma za ku halakar da shi, ko kuma za ku kore shi, ko za ku wulaƙanta shi, ko wani abu makamancin wannan. Da duk wanda ya tunani irin wannan cewa annabin rahma, manzon Allah, ba zai taimake shi ba, ba zai ainihin agaza masa ba, ba zai kare shi ba, to faqad nasarahullah, hakika Allah ya taimake shi, ya za akhrajahu, yayin da Allah ya fitar da shi da kansa, tunda Allah ne masa umarni ya ce masa ya fita daga gidansa, ya fita daga birnin Makka ya hijira. Ba don Allah ya masa umarni ba da ba zai fita ba, kuma ba wanda ya isa ya taba shi sai da ikon Allah. Idza akhrajahu alladhina kafaru, yayin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi saboda yunkurin da suka yi, kuma Allah ta'ala ya masa umarni cewa ya fita. Saniya ne, annabi ya kasance yana mutum wato na biyun mutane guda biyu. Saniya na biyun, isnaini mutane guda biyu. To wane ne ɗayan? Mai yiwa wani ya ce ai mala'ika Jibrilu ne. A'a, tarihi ba haka ya tabbatar mana da wannan ba. Mika'ilu ne, Israfilu ne, wane ne? Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambaci wannan ba, manzon Allah kuma bai fassara haka ba. Abin da ya tabbata, saniya ne shine Abubakar wa sahibuhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine saniya ne, ɗayan mutane guda biyu, ɗayan shine manzon Allah, ɗayan shine Abubakar ibn Abi Quhafa. Iz huma, yayin da ya kasance su biyun sunan filgari, suna cikin kogo, wato sun ɓoya a cikin kogo daga neman da ake yi musu. Wato kenan manzo Allah da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake cewa abokinsa. Wane ne yake faɗa wa abokinsa? Annabi ne yake faɗa wa abokinsa. Don daga ainihin maganan gaba zaka gane cewa annabi ne yake faɗin wannan magana. Yace la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga ba za ka ce Abubakar ne yake faɗin wannan magana wa annabi ba, kuma ba za ka ce annabi ne yake faɗin wannan magana wa ainihin Jibrilu ba saboda tsaban jayayya, ba kuma za ka ce mala'ika Jibrilu ne yake faɗin haka ga annabi ba saboda tsaban musu. Ina, annabi ne yake faɗa wa wato sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa. Lokacin da Abubakar ibn Abi Quhafa yake cewa ai da sun sunkuya ƙasa da sun ganmu, shine annabi ya kwantar masa da hankali. Shine Allah yake ba mu labari ya ce la tahzan, kada ka yi bakin ciki, kada ka damu yadda aka koro mu aka yi mana abu kaza, kar ka damu. Inna Allah ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da sakinatahu, natsuwarsa, alaihi, a kansa. Walan suka ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malamai suka ce already manzon Allah yana tare da natsuwansa, shi bai tsorata ba, shi bai girgiza ba. Wanda ya dan girgiza a lokacin shine Abubakar ibn Abi Quhafa. To ya faɗi wannan magana, manzo Allah ya bashi amsa, ya ƙarfafa shi, ya kwantar masa da hankali. Shi yasa saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da sakinatahu, natsuwansa, alaihi, a kansa shi Abubakar ibn Abi Quhafa. Allah ya saukar masa da natsuwa, wa ayyadahu, kuma Allah ya ƙarfafa shi, bi junudin, da ainihin runduna ta musamman, lam tarawha, wanda yake ku ba ku ga wannan runduna ba. Rundunan mala'iku ba a ganin su. Allah ya taimaka musu, manzo Allah da shi da sahibinsa suka samu kariya ta musamman. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, Allah ya sanya kalman waɗanda suka kafirta ita ce mafi ƙasƙanciya. Kalman kafirai, mushrikai, na zalunci da ha'inci da rashin gaskiya da saƙon Allah, waɗannan kalmomi makaskanta ne. Wa kalimatullahi hiyal uliya, kalman Allah ita ce mafi ɗaukaka. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah, kuma lalle Muhammad Manzon Allah ne. Waɗannan kalmomi su ne jagororin kalmomi masu daɗi a duniya gaba ɗaya, kamar yadda muke faɗa a cikin tahiyya: attahiyatu lillahi wa tayyibatu lillahi ko wa zakiyatu lillahi da sauran ire-irensu. Duk waɗannan kalmomi masu tsarki, masu daɗi, waɗanda suka cancanta da ainihin tsafta, to duk sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalimatullahi hiyal uliya, kalman Allah ita ce mafi ɗaukaka. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. To kun ga wannan aya lalle ta tabbatar mana da cewa sahibin annabi shine Abubakar ibn Abi Quhafa, wanda suke tare da shi a cikin kogon Saur, A lokacin da manzon Allah ya hijira, to shine aka ambace shi a nan, wanda manzon Allah ya ce yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Saboda haka Abubakar ibn Abi Quhafa a nan an ambace shi a cikin Alkur'ani da irin rakiyan da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma duk da kasancewa suna cikin mawuyacin hali, tunda annabi manzon Allah shugaba ne, jagora ne, mai daidaita al'amura ne, mai tausayi ne, mai tallafa wa al'ummansa ne, mai kulawa da su ne, mai ba su shawari ne a kowane lokaci. Lokacin da Abubakar ya razana ya ce da sun yi kaza da sun gan mu, maza Allah ya ce ina, ka kwantar da hankalinka, Allah yana tare da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala mai kulawa ne da mu, Allah mai kiyaye mu ne. Wannan ya gwada maza Allah koyaushe wato yana aiwatar da nauyin, yana sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, yana aiwatar da aikin da aka yi masa umarni ya aiwatar wajen karantar da mutane, shiryar da su, ba su shawari, kwantar musu da hankali, tallafa musu, taimakon su ko agaza musu ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi annabi rahama, annabi wanda yake na tausayi, wato ra'ufur rahim bil mu'minina ra'ufur rahim, ga bayan Allah mu'minai mai tsananin tausayi ne, mai tausaya musu ne. Wannan yana daga cikin wato ainihin sifa na kyakkyawan shugaba, ya yi koyi da sifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan da wani ne wanda ba annabi ba, abokinsa ya faɗa masa haka, sai ce kai matsoraci ne, inda na sani ma da ban ɗauko ka ba, inda na san haka za ka min da baka mun rakiya ba, da sai ya tsangwame shi, ya addabe shi, ko kuma sai ya fallasa su gaba ɗaya a kama su. Amma maza Allah sai ce la tahzan inna Allah ma'ana, kamar yadda aya ta zo. Sannan a cikin hadisi kuma ya ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka musu. Fa anzalallahu sakinatahu alai wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima, yana tsara abin da ya ga dama. To wannan yana daga cikin wato mawuyacin halin da annabi ya shiga ciki da shi da sahibinsa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaza musu. Abin da ya faru a hanyar hijira bayan annabi ya fito daga birnin Makka, kafirai sun neme shi sun rasa shi, sun baza mutane, sun sanya raƙuma da ainihin dukiya mai yawa ga duk wanda ya zo da shi ko ya zo da abokinsa, sannan suka je neman sa a ko'ina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi da shi da sahibinsa Abubakar ibn Abi Quhafa, suna cikin kogon Saur har zuwa lokacin da suka gama kwanakinsu suka fita. To nan ma a lokacin da suka fito kafin su ƙarasa birnin Madina, akwai abubuwa da dama da suka faru wanda yake insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba za mu ambace su dalla-dalla. Wannan shine rayuwan annabi rahama, rayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.